Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zama da sabuwar hanya wanda za ku yi amfani da ita ku samu data mai arha sosai a kan line Airtel. Kasancewar a kwanakin nan za ku ga cewa datar Airtel ta yi tsada sosai fiye da yadda ba kwa tunani. Amma idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka hanyar da za ka bi ka samu data mai arha sosai a kan line Airtel. Amma kafin mu ce kai tsaye da bidiyo, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan ne da maka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo wanda za ku ke amfani da shi ku joining na group ɗinmu wanda za ku ke samun update a kan lokaci. Kasancewar already idan har kana a cikin group namu, ka riga ka san wannan code ɗin kuma ka fara amfani da shi, ka fara more wannan garaɓasar datan. Saboda haka link yana description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan, sai ka danna kan link ɗin ka je ka yi joining a domin kai ma ake dama wannan update ɗin da kai. Da kuma link ɗin Telegram namu, za ku yi joining domin ku ke samun update kafin na zo na yi bidiyo a nan YouTube, zan fara ɗora a can. So da farko za mu shiga cikin dialer na wayar mu kamar haka. So za mu zo mu saka wannan code ɗin kamar da kuke gani. So za mu sa *312*66#, sai ka tura akan line ka na Airtel. Dan ka tura akan line ka na Airtel kamar haka, zaka jira ya watso maka options kamar yadda kuke gani a nan. Kamar yadda gani, za mu samu data 5 gig a ₦1,000. Kaga idan kai lissafi, zaka sayi 1 gig akan ₦200 kacal. Sannan kuma zaka samu data 4 gig akan ₦800. In kai lissafi, 1 gig ya tashi akan ₦200 kacal. So kamar yadda gani, ga expire date din zai expire. Wannan ta 5,000, ta 1,000, idan mu saya 5 za a ba mu 5 gig, za ta expire a kwana 20. Wannan kuma ta wanda za a ba mu 4 gig a ₦800, ita kuma ta expire a kwana 5. Kaga data ne mai rahusa sosai. Sai ka danna akan option din da ya maka wanda zaka zaba. Ga nan option uku ne suka bayar, sai ka zaba option din da ya maka kamar haka. Na zaba option na ɗaya, sai da ina aka ce to continue na ɗayan nan. So ga nan akan to continue option na ɗaya, shikenan zaka ga data ta sau successful. Ga nan mun sai data 5 gig a ₦1,000 kacal. Idan kai lissafi, 1 gig a ₦200 kacal. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village, sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the